Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 12, na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Zaune tarar da shi yana aikin rubuce-rubuce, don haka kansa sai ya shiga cikin banɗakin da ke manna a ofis ɗin. Tare da ɗauro alwala, sannan ya fito shimfiɗa kafe da tare da sallah, ba tare da ya kula da Tasafiya nan ba, wanda tun shigowarsa yake mishi tsiya irin ta abokai. Bayan ya yi dare ya zukar, sannan ya miƙe ya nufi gaban shi. "Malam, ka dai tashi kai sallah, wannan duk shirman banza ne." Ya maganar bayan ya ja kujera ya zauna. Ajiye rubutun ya tare da nufar banɗakin, shi ma ya alwala ya zo ya sallah. Sai da ya itar sannan ya ƙaraso. "Don haka nake son ka ya ustaz," ya faɗa cikin shakiyanci. Shi kan bai kula shi ba, sanin halin Safiya na tsokana, sai ma ya fito da wayarsa. Ya tura wa Hidaya message akan ta haƙuri, yana nan cikin ofis ɗin da ta Safiya, amma yanzu ya taho. Sai da message ɗin ya tafi sannan ya ɗago ya dube shi. "Malam, da fatan dai ka haɗa min magungunan na, dan bana tsayawa jin shirmanka, ina da abin yi." Ɗauko mishi ledar maganin da ta Safiya ne tare da jefa mishi. "Kai dai halinka sai kai. Wani zubin kai ta kuncin rai kamar Hidaya ce ta hana ka abinci," ya faɗa cike da dariya. Shi kan miƙewa yana dariya saboda Safiya ne idan yi wani abun ko baka yi niyyar dariya ba dole ka yi. Ni ai ban yi kama da wanda mace za ta raina ba, illa dai abin da na sani, namiji ya zauna yana yi wa mace kurari da zagi ko duka ko wani abu mara daɗi, duk wawanci ne. Bayan ka gama zage girman ka a gaban ta, kila ma lokacin da Allah kaɗai ya san irin katobarar da kai mata, zaka zo daga baya kana wani kurin banza, bayan da abin da kake ɓoyewar da wani takama da shi duk an riga an gama gane ka. Ni a gani na zama mutunci da mutunta juna shi yafi komai daɗi, shi yafi komai daɗi a zaman aure. Yana kaiwa nan bai tsaya jiran da ta Safiyan bai bar ofis ɗin cikin sauri bayan ya kare fuskarsa da hannunsa gudun kada wani ya gane shi. Daga nan ofis ɗin da tare da ya je can clinic ɗin da aka kwantar da shi. Ya ɗauki statement ɗin Nafisa, ya nemi da tare da ya bashi bayan ya masa bayanin cewar zai neme ta ne ya ba ta tallafi akan raunin da ta ji. Saboda jiya Aisha ta zo mishi da maganar wanda ya ji tausayin yarinyar. Murmushi da tare da ya sannan ya ce, "Aikan na ji daɗin yadda za ka taimaka musu ɗin. Saboda yarinyar da gani ba ta da wadataccen gata. Dan ni kan jiya ina zargin rashin wadata ya saka suka karɓi sallama, tunda jikinta bai warke ba kuma ciwukan da ta ji suna da yawa." Bai kula da ta ba illa kurawa ɗan hoton da ke jikin fayil ɗin ido da yi. Nafisa Kabir kawai ya gani rubuce a ƙasan fayil ɗin, sai kuma shekarunta 17, babu sunan unguwa, babu lambar waya, babu wata shaida wadda za ta bayyana ainihin inda take. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa bayyana, wanda ya sa da tare da ganin mahaifiyar shi da kowa yana kallon shi. Cikin jan ido ya dago yana kallon da tare da wanda shi ma a lokacin kansa shi yake kallo. Babba Ardo ya babu wata shaida da za a gane ta illa hotonta. Babu number waya, babu next of kin ɗinta, babu wani hujja da wanda zai kawo ganin ta nan kusa. Biron shi ma ya ajiye. Yake kallon sai ya ce, "Wallahi Muhammad, na manta da duk wannan saboda yanda muka gigice da yanayin da aka kawo yarinyar. Amma wannan ba damuwa ba ce, tunda mun yi da mamanta za ta kawo ta a yi mata dressing ɗin wajen. Duk da yawa mun yi za ta zo, amma har yanzu shiru. Wanda ba mu san me ya faru da kin zuwan nata ba." Yayi magana yana duba tarin takardun gaban shi. "Ila ma ta mutu," ya furta cikin wani irin yanayi, sannan ya miƙe tare da zura hannayensa cikin wandon jins ɗinsa, ya dubi Darta ya ce, "Zan je, da abin da yake faruwa ka sanar da ni babba idan ta zo ɗin." Ya faɗa hakan bayan ya ƙoƙarin mayar da damuwarsa cikin ransa gudun kada babban nashi ya saurin gano wani abun. Cikin busy na aiki da ta amsa mai, sannan suka yi sallama ya fita. Ya jima cikin mota yana tunani a ransa kafin ya tada motar ya bar wajen. Duk jikinsa a sanyaye. Yau idan yarinyar nan ta mutu, ni ma tabbas ina da kamasho. Ya zama tilas na baza jama'ata a nemo min ita, na ga halin da take ciki. Ya faɗa tare da kallon ɗan hoton nata da ya yago a fayil ɗin. "Yarinya ce karama," ya faɗa cikin tausayi, ya ce dama yarinya ce ma. Amma ya mata wannan aika-aika shi da yake da kusan shekara 40. Sosai ya ji tausayinta ya kama shi, tabbas ya kusan haifar kamar ta ma, inda Allah ya ba shi haihuwa. Bai koma gida ba sai bayan isha.
Don sai da ya sallah ma sannan ya shiga. Sosai suka sha tabu da Hidaya don ta kula da shi, sannan suka yi dinner suka nufi ɗaki. A ɓangaren Nafisa kuwa, baki ɗaya ta koma wata irin shiru-shiru fiye ma da da. Ba ta fita ko ina, daga tsakar gida sai ɗaki, tana karatun Alkur'ani tare da zikirin Allah. Wannan lamari da ya faru da ita ba ƙaramin firgita ta yi ba. Sam sam ba ta doguwar magana, idan ka dube ta da kyau kusan kullum bakin ta motsi yake na alamun zikirin da ta dukufa yi, tare da neman sauƙi a wajen Allah akan ciwon soyayya Anwar, wanda babu laifi yanzu ta ɗan soma sakin jiki, ta fara manta da shi. Sosai ta gane wautar da ta yi na zuwa gidan nashi, wanda ba ta ko son tuna wannan mummunar rana a gare ta. Kwanci tashi kuma babu ya a wajen Allah, yanzu haka hutun su ma ya kusan karewa. Kuma har yanzu bata je gidan kaka ba, sannan kuma bata koma asibitin ba. A gida take zaune tana gyara jikinta yadda ya kamata. Kuma Allah ya taimake ta, bata da kan jiki sosai, wajen ya samu warkewa. Tafiyarta ta koma normal, jikinta ma haka. Yau sun wuni da Walida har dare, sannan ya Nura ya zo ya ɗauki Walida suka tafi gida. Da mamakin Nafisa Walida ta kwanta a ranta, ganin fafur ta ki yarda ya mata hira mai girma mas. Ita kan Nafisa Walida na tafiya ta ja tsaki tare da koma ɗaki. Ta kwanta tana jan numfashi. Sam ba ta ko son a faɗi sunansa a gabanta saboda yadda take jin wata irin soyayyarsa gami da haushinsa sun cika mata zuciyarta. Yau ma da daddare Umma Sahura na zaune a tsakar gida tana sauraron rediyo. Gefe ɗaya tana jin yadda gefen mararta yake mata ciwo. Ta fuskanci wannan watan bata ga al'adarta ba, amma bata damu ba saboda a farkon wata take yin ta. Kuma gashi yanzu har wannan watan ya zo tsakiya. Amma shiru, bata ga komai ba, sai ma tsabar wani uban ciwon mara da ya sako ta a gaba, wanda baya tashi sai cikin dare. Umma Sahura ke mata magana amma sam bata ji ta ba. Muryar Umma Sahura ce ta kare mata magana. Nace Nafisa, ko ina za mu ga Aisha likita? Oho, yarinya mai mutunci, saurari ki ji yanda wannan yaron arzikin ya kai wa gidan marayu tallafi. Ta ce dan yayarta ne. Basarwa ce ta nuna kamar bata ji mai Umman take faɗa ba, tare da ɗan kallon ta kaɗan domin tabbatar da maganar da take yi. Umma, yau fa saura sati ɗaya mu koma makaranta, kuma na ga har yanzu kaka bata zo cikiyata ba, ko dai haushi ta ji? Nan numfasa Umma Sahura ta, sannan ta ce a'a, ni kan bana tunanin haka, sai dai ko da malam ya je, mijinta kenan, ya bata bayanin ta nan zaki koma makaranta, ina ga shine yasa bata neme ki ba. Gobe ma nake son ki je can cikin babbar kasuwa ki sayo kayan abincin ki, amma ina ga sai ma kin je babbar supermarket din da ke Sabon Garin Dawisu, saboda kayan sun fi kyau. Ta faɗa tana kallon Nafisa. To Allah ya kai mu, bari na je na kwanta Umma, bacci nake ji. Da kallo ta bi ta sannan ta ce Nafisa, zo nan. Komowa Nafisan ta yi ta ƙara zama, da kallo Umma ta bi ta. Ne na ga kina cije baki, ba kya jin daɗi ne? Ta faɗa mata hakan cike da kulawa. Wallahi ni na rasa me yasa marata take min ciwo. Wata rana har ɗaurewa take, kuma sai dare take min haka. Ta faɗa hakan kamar za ta saka kuka. Yaushe za ki fara al'ada? Na ga rabonki da yi tun wancan watan ai. Ta jefo mata tambayar. Eh, dama yana min haka sai ƙarshen watan nan ina ga, tunda bai zo a farkon ba. Ta faɗa wa Umman Sahura hakan cike da gamsuwa. Dama yana miki haka? I mana, sosai ma, ko kin manta ba shine wata shekara da na taɓa zuwar miki hutu ba ya min haka? Eh, haka ne, tashi ki je, sai da safe. Ta gaya mata hakan tare da gamsuwa da abin da ta gaya mata. Dama kuma wasu matan yanayin jinin su yana musu haka, yana ɗan rikita daga kwanakin nasa. Tana shiga ɗaki ta hau gado ta kwanta. A nan fa ciwo ya ce salamu alaikum, kuka sosai take tana dafe mararta. Ta lura san yanzu ba ta wani baccin kirki saboda wannan ciwon da ya sako ta a gaba. Yau kimanin wata ɗaya da faruwa abin da ya same ta, kuma bata fi kwana 5 da dawowa daga asibitin ba wannan ciwon ya sako ta a gaba, wanda ta gaza gaya wa kowa illa ta ci kukanta da daddare, da safe kuma kaga idon ta yi fam. Da ƙyar ta sallah asuba sannan ta koma bacci, ta dunkule wuri guda saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Har wajen ƙarfe 9 tana kwance, sai da Ummu Sahura ta gaji sannan ta shigo ɗakin. Ganin ta a kwance sa ta ƙarasa gabanta ta janye mayafin da ta rufe da shi. Ke Nafisa, ya kike ta bacci ne? Hala kin san gari ko ya waye? Ko motsi ba ta ba, ganin haka yasa ta bar ta tare da ƙara gyara mata mayafin. Ita kuma ta fita waje ta ci gaba da aikin gida. Bata farka ba sai wajen la'asar, a guje ta miƙe ganin lokacin sallah ya wuce. Fita tsakar gidan ta yi ta zubar da yawun da ya taru a bakinta.
Sannan ta ɗibi ruwa ta yi alwala, ta koma ta tada sallah. Ko da ta gama, kicin ta je ta ɗauki kofi, ta zubo ruwan shayi tare da lemon tsami, ta zauna akan turmi tana sha har tana lumshe idanuwa. A haka Umma ta zo ta iske ta, wanda ita ma sallar ta a ɗaki. Tsuguna ta har ƙasa ta gaisar da ita, sannan ta ci gaba da shan shayin nata. Nafisa, ga abincin ki can akan tebur, ki ɗiba, yana cikin tasa. Ni zan fita, idan kin gama ki ɗauki kuɗin aikin akan madubi sai ki rufe gidan. Na tafi da mukullin. To a dawo lafiya, ta faɗa cikin ƙasa da murya. Dan dakata Umma ce tana kallon ta. Wai ni ya na ga jikinki ya sanyi ne, ko ba kiya jin daɗi ne? Na zama na je na tadda ki kina bacci, baki ma san na zo ba. Idan wani abu ne ke damun ki, gaya min, bana son yawan shirin nan naki. Dan rausayar da kanta ta tare da furta, wallahi babu komai Umma, kawai bacci na tara ne ɗazu kuma na tashi. Dawowa ta gabanta ta kalle ta, wani irin ramuwa bacci kuma, ba kya bacci ne? Yi wallahi, ni kusan kullum da ciwon mara nake kwana, shi yasa ban fiye yin bacci ba. Cikin tausayi Umma ta bi ta da kallo, sannan ta ce, sannu, bari malam ya dawo sai ya miki rubutu. Sun kuyar da kanta ta tare da yi wa Umma Sahura godiya, sannan ta bar gidan. Ita kam tana gama shan shayin ta wanke kofin, sannan ta ɗebo shinkafar ta zauna tana ci ba tare da ta zuba yajin ba, saboda bakinta kamar ya daɗe da kuraje. Lomar farko tana kaiwa ta yatsa na fuskarta. A ta biyu kuwa a guje ta yi bakin rariya, sai da ta amayar da ita tas, sannan ta je ta kwanta a gefen tabarma. Ta daɗe a wajen haka kafin ta ɗaure wajen, ta mayar da kwanon kicin tare da ɗaukar lemon tsamin ta saka a bakinta, jin kamar yawun zai dawo mata. A gurguje ta shirya kanta cikin riga da siket na atamfa, sannan ta ɗauki mayafi baki mai ɗan shira-shira ta yafa akan atamfar. Ko kalli ba ta saka ba ta kammala shirin nata, sannan ta shiga ɗakin Umma. Ta ɗauki kuɗin ₦5,000 ta saka a cikin ƙaramar jaka. Sannan ta zura takalminta mara tsini ta nufa hanyar zaure. Sai da ta addu'ar fita da gida, sannan ta ja ƙofar ta fita. Kusan mintuna 10 tana faman jiran abin hawa kafin Allah ya kame mashin. Ta tara tawo bayan ta gaya mishi inda za ta je. Tafiyar kusan mintuna 20 suka yi, sannan ta sauka a bakin kasuwa. Bayan ta bashi kuɗin ta shiga ciki. Gari ta fara siya da sauran kayan 'yan makarantar kwana, sannan ta fito hannunta da kayan niki-niki. Abun hawa ta kuma tara tare da gaya mishi Ɗawisu Supermarket. Babu musu ya yarda ta suka wuce. Nan ma a bakin supermarket ɗin ya ja ya tsaya bayan ta bashi kuɗinsa. Ta ja kayanta tana mayar da numfashi. A bakin gate ɗin ta tsaya ganin masu tsaron wajen suna kaiwa da komowa. Dama ita ba wani abu ne ya kata ba illa siyan su madara da sauransu, saboda wajen yana da sauƙi, duk da kasancewar wajen na manya ne, amma kayan wajen sun fi na ko'ina sauƙi. Dan an ce Turawa ne ma ke ba da kayan a wajen. Ganin tana faman baza idanuwa kamar mara gaskiya sa wani daga cikin securities ɗin wajen ya ƙaraso gabanta. "Yan mata, ya na ga kina tsaya nan kamar kin yada wani abu?" Dan tsaki ta ja kaɗan tana mashi kallon sama da ƙasa ba tare da ta tanka shi ba. "Hello," ya kuma gaya mata a karo na biyu. A wannan karon ta dago manyan idanuwanta wanda suka yi wani irin haske gami da girma kaɗan ta dube shi da su. Ta furta, "Na zo yin provision ne na school ne, kuma sai na kamar ba a barin a shiga wajen." Ta magana tana ajiye ledar garin da ke hannunta cike da gajiya. Kallon tausayi ya bi ta da shi ya ce, "Eh, gaskiya kan ba ma barin shiga wajen ne saboda tsaron mai gida da ya zo shi da family ɗinsa suna shopping. Nan da baki ɗaya ma za mu fitar da mutanen ciki, amma saboda tausayi irin nashi ya ce mu bar shi ne muka bar na ciki, amma ba a barin kowa ya shiga." Yin maganar yana kallon ta. Ɗan jim ta yi sannan ta dube, "To na gode, bari na koma na siya a unguwarmu." Ganin da ragowar zafin rana a gari, gashi kuma yarinyar da alamun tana da hankali, yasa ya ji tabbas ta ba shi tausayi. Ya dube ta, "Kawo kayan naki sai mu jera ciki ne kamar tare muke, sai ki je ki saya ko?" Dan jim ta kuma ya karo na biyu sai da ta tunanin ganin sunan wajen da kuma jami'an da ke zagaye da wajen. Sannan ta bi bayan shi. Shi kan da kayan tarkacen nata ya ɗauka da ta siyo ya ɗauka, bayan ya saka yar bindigarsa a gefe suka jera kamar sun san juna. Yana janta da hira, ita kuwa jikinta banda zama babu abin da yake. Sakamakon yana ta ga securities ɗin wurin suna zagaye tare da bindiga suna faman zare jajayen idanuwansu cike da rashin mutunci. Ba ƙaramin mamaki ne ya kama ta ba ganin yadda ta ga wasu mahaukatan manyan tsala-tsalan motoci fake a can gefen wajen, waɗanda idan ba idanuwanta nake mata gizo ba tabbas wasu ƙartin Masu gadi ta gani suna zagaye wajen motocin. Sake jin gabanta ta yi wata irin faɗuwa wanda bata ma ji me wannan security ke faɗa mata ba. "Yan mata, idan kin fito ki same ni a nan ki amshi kayanki, ta can ƙofar zaki bi." Amsa masa ta yi, sannan ta yi mishi godiya, sannan ta bi ta inda ya ce mata din. Ba ƙaramin ƙauyanci ta ba a wajen nan, sai da ta tsaya ma tana karewa wasu turawa kallo waɗanda suke kan wasu kujeru suna buga game. Sannan ta isa gaban ƙofar ta danna wajen, ta kutsa kanta a babban wajen wanda sai da ta yi da na sanin shigowa, saboda ta san ba ta da kuɗin siyayya a wajen. Anya ma kuwa nan Umma ta gaya mata? Gaskiya ba nan ba ne, don wancan an ce ba shi da wani girma. Sai dai ko maybe mistake ne. Jin wani irin sanyi AC ya ratsa ta yasa ta saki ƙofar wadda ta koma ta rufe ruf, sannan ta shiga ciki tana faman baza idanuwa a wajen. Gaban saitin wasu mayuka ta nufa tare da kura musu ido. Tun daga nan ta soma raina kanta, saboda baki ɗaya ma kayan wajen babu na kuɗinta, saboda ita abin da ya rage a jakarta 3,500 ne baki ɗaya. Tsira musu idanuwa ta tana neman ta faki idansu ta bar wajen, ta samu ta fita tun kafin ta ji kunya. Ta fa take kanta a ƙasa tana faman danne yar jakarta, san bata san ta karo da mutum ba, sai da ta ɗago kanta sannan ta maza ta sunkuya. Ta taya shi kwasar kayan da suka zube na cikin kwandon. Sai da ta kwashe ta sannan ta ɗago ta dubi matar da ke gaban nata, wadda ta bige wa kayan hannunta. Fara ce yar gayu mai kyau, cikin karkarwa ta ce, "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, ban sani ba ne." Da kallon wanda aka kira anti ta bi ta ba tare da ta ce mata komai ba, ta juya tana ƙoƙarin barin wajen bayan ta ɗan jefe ta da kallon raini kaɗan. Da mamaki Nafisa ta juya baya za ta bar wajen tana mamakin wannan lamari. Wato kan wasu mutanen ma da kallo kaɗai suke hukunta mutum ko da ba su yi magana ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.